Soyayyar bulala. Kamar da yadda ya kasance kaso 90 cikin 100 na ƙabilar musulmai ne, amma hakan bai hana su yarda da cewa duwatsu da bishiyoyi suna iya taimakon su ba. Kamar haka kuma suna da masaniya game da wayewa, amma dai ko kaɗan hakan bai hana su yin al'adunsu masu matuƙar ban mamaki ba. Kuma su a ganinsu waɗannan al'adu ababen alfahari ne da tunƙaho. Can cikin surƙuƙin kurmin tsaunuka gabas da kwazazzaban Omo a kudancin Habasha wato Ethiopia, za ka taras da ƙabilar Hamar, manoma kuma makiyaya masu al'adu na musamman wadda ke jan hankalin ɗaruruwan mutane 'yan kallo daga faɗin duniya. Ɗaya daga cikin al'adun shine tsallaka shanu a zage da maza waɗanda suka kai munzalin aure suke yi, sai kuma al'adun zane budurwa ita ma wadda ta kai lokacin aure da samari suke yi. Dukka waɗannan al'adu ana yin su ne a lokaci ɗaya na tsawon kwanaki 3. Bikin yana farawa da zarar kaka ta yi, wato lokacin da amfanin gona ya zo gida, sai iyaye daga ɓangaren samari su tsayar da ranar biki. In rana ta zo ana farawa tun safe, dangi daga kowanne ɓangare za su tattaru suna waƙe-waƙe da raye-raye. 'Yan mata sukan taho da bulalunsu a hannu tare da kwayewa gadon bayansu ta yadda tsabga ba za ta samu shamaki da fatar jikinsu ba. Wani gungun wanzamai ne suke wa samarin da za a yaye zuwa ajin manya aski iya tsakiyar kansu, sannan a yi musu wanka da ƙasa a matsayin an wanke musu zunubansu. Sa'an nan sai kuma a ɗora wa saurayi tokar ɓawon bishiya ta wuyansa ta zago ta ƙirjinsa a matsayin kariya daga sauran sharrukan rayuwa. Daga nan sai gurin tsallaka bijimai. Ana jera turkakkun shanaye biyar a layi inda samarin ke zagewa zagargar suna tahowa da gudu suna daka tsalle suna ɗalewa bayan maraƙi su dinga gudu a kansu suna zuwa da komowa har sau huɗu. Wadda duk ya faɗo to fa ya bar abin kunya kuma ba shi da damar yin aure a wannan shekarar. Waɗanda kuma suka gama ba tare da matsala ba su ake wa laƙabi da maza. Bayan duk wannan tsalle-tsalle sai kuma maza su koma gurin 'yan mata, wato gun yin bulala. 'Yan matan kuwa suna zaɓar duk saurayin da suka ga yayi musu, su ba shi bulala su ɗaga hannayensu suna rawa. Su kuwa mazan sai su takarkare su shauɗa wa masoyiyarsu bulala, wa jarumar sai kawai ta maze kamar ba a jikinta ba. A wasu lokutan ma maza har gajiya suke da dukan 'yan matansu suna guduwa. Amma fa 'yan matan ba sa haƙuri, haka za su yi ta bin samarin suna roƙonsu domin a taimaka a bulale su. Gadon bayan 'yan matan yakan farfashe ya yi ta zubar da jini, amma fa gogayen ko a jikinsu. A ganinsu abin kunya ne ki nuna kina tsoron duka, kuma da kunya a dake ki ki nuna kin ji ciwo. Wannan yin bulalar shi ke nuna yarda, amincewa tare da miƙa wuya gaba ɗaya ga mijin da zaki aura. Kuma taban duka yana ba su damar yin alfahari da kuma samar da ikon neman taimakon miji a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Ko da bayan an yi aure, mazaje suna ci gaba da dukan matansu duk a cikin soyayya, kuma ba sai da dalili ba, saboda ba ma a tambayar dalili. Haka za su ci gaba da rayuwa har sai lokacin da mace ta haifi aƙalla 'ya'ya biyu, sa'an nan za a daina dukanta. Ganin manyan tabo a gadon bayan mace yana ƙara mata martaba da kima a cikin al'umma. Duk da wannan shaɗi da ake wa mata a ƙabilar Hamar, ana son mace ta zama jaruma wadda za ta iya aikace-aikacen gida, kula da yara tare da yin noma, inda maza kuma ke iya kiwon dabbobi kawai. Anya kuwa abin bai yi wa mata yawa ba? Da zarar 'yan matan da samarin sun bi dukkanin waɗannan matakai na al'ada, to ba jira za a yi ta ɗaura musu aure tare da ba su shanu da gida da zummar su ma sun zama manyan mutane. Mazajen ƙabilar Hamar sukan iya auren mata fiye da ɗaya, amma dai sharaɗin shine matar farko za ta kasance ba ta aikin komai, sai dai sauran matan suna yi mata aikace-aikace. Babu mamaki in aka ce maza da yawa har su koma ga mahaliccinsu ba sa iya biyan sadakin auren matansu, domin yakan kai awaki 30 da shanaye 20 ga duk mace ɗaya. A cewar mataimakin shugaban ƙungiyar ƙabilar Hamar da ke Habasha mai suna Mr. Imnet Gashab, mutum bakwai ne kacal 'yan ƙabilarsa da suka taɓa kammala karatun sakandare, wadda hakan ke nuni da rashin damuwarsu ga ilimin zamani. Zai yi wuya ka ji labarin ƙabilar Hamar ba tare da ka ji kalmar mangi ba. Mangi wata baƙar al'ada ce ga al'ummar Hamarawa, shine kashewa yaro da ke da nakasu ko wadda ya fara fitar da haƙorin sama kafin na ƙasa, ko ɗan da aka haifa babu aure da dai sauransu. Sukan kashe yaran ta hanyar shaƙe musu wuya, nutsar da su a cikin ruwa ko cikawa yaro baki da ƙasa, sannan su matse masa hanci har sai ya mutu. In kuma jariri ne sai a kai shi cikin surƙuƙin kurmi a ajiye har sai ajalinsa ya same shi. A cewar Hamarawa, irin waɗannan yara najasa ne a cikin al'umma kuma suna iya jawowa masifu da rashin sa'a.
Kamar dai sauran ƙabilun da ke maƙwabtaka da Hamarawa, riƙe makami a gun matansu da mazansu ibada ne, musamman bindiga ƙirar AK-47, domin ba su da wani arziki da ya wuce dabbobi, don haka suna iya komai don su kare dabbobinsu da kawunansu. Haka kuma sukan ƙwaƙƙwarzana jikinsu, alama ce da ke nuna cewa ka taɓa kashewa wani abokin gaba.